Bayani na 24. Kwanan wata 30 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1441 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da rana ta 28 watan 11 shekara ta 2019, daga haɗaɗɗiyar ƙungiyar malamai ta Afirka ta yi kira ga a daina kiran 'yan ta'adda da sunan mujahidai. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga annabin shari'a da rahama, Annabi Muhammad ɗan Abdullah da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, haɗaɗɗiyar ƙungiyar malamai ta Afirka ta lura da yadda wasu kafafen watsa labarai da kuma wasu mutane, cikinsu har da mahukunta, suke kiran 'yan ta'adda masu ɗaukar makami suna kashe al'umma babu gaira babu dalili, suna kiransu da sunan mujahidai. Waɗannan ƙungiyoyi sun watsu sosai kamar yadda muka sani a sassa daban-daban na Afirka, kuma wannan abin takaici ne matuƙa. Wannan ƙungiya tana kira da babban murya akan cewa a daina amfani da wannan suna mai daraja na mutanen kirki akan waɗanda suke ta'addanci da firgita bayan Allah tare da watsa ɓarna a bayan ƙasa. Wannan kira kuwa ya shafi kowa da kowa, musamman 'yan jarida da mahukunta da masu amfani da kafofin sada zumunta da sauran jama'a. Muna son masu amfani da wannan suna akan 'yan ta'adda su yi la'akari da abubuwa kamar haka. Na ɗaya, kiran waɗancan mutane da sunan mujahidai munanawa ce babba ga addinin Musulunci, sun sani ko ba su sani ba, domin jihadi wani muhimmin abu ne kuma yardajjen aiki mai matsayi da daraja a addinin Musulunci, wanda kuma an san tarihinsa da darajarsa da dokokinsa a addini. Babu inda ya haɗu da ayyukan ta'addanci wanda wancan mutane suke yi. Na biyu, kiran waɗancan mutane da sunan mujahidai ƙarfafawa ne da taimako a gare su a fakaice. Na uku, da yawa waɗanda kiran waɗancan mutane da sunan mujahidai zai iya jan su zuwa ga shiga cikinsu ko taimakonsu ko tausaya musu ko sha'awar yin aiki irin nasu. Yin haka kuwa taimaka ma abin da suke yi ne na ta'addanci. Daga ƙarshe, wannan ƙungiya tana neman al'umma da mu haɗa kai gaba ɗaya don kawo ƙarshen fitinu da tashe-tashen hankula tare da dawo da aminci da zaman lafiya a ƙasashenmu. Professor Sa'id Burhan Abdullah, Shugaba, Muhammad Babasilla, Babban Sakatare.